Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shahararren mawaƙin ƙasar Najeriya Dauda Kahutu Rarara ya bayyana rasuwar mahaifiyar tasa a hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da ita. Kamar yadda a yanzu dai ku gyara zama ku biyo ni a wannan bidiyo domin jin labarin gaskiya, domin kuwa tun a cikin safiyar yau ne gidajen labarai suka fara yaɗa jita-jitan Dauda Kahutu Rarara ya bayyana rasuwar mahaifiyar tasa a hannun 'yan bindiga. A yanzu dai haka ku gyara zama ku biyo ni a wannan bidiyo domin ganin yadda take kayawa. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan tasha. Kar dai a manta fa, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, kana a danna ƙararrawa, sannan kuma kar ku manta da alamar liking akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi. To dai a yanzu haka fa, kamar yadda kuke gani fa, Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙa mai taken "Martani ga masu cewa mahaifiyata ta mutu a hannun 'yan bindiga", inda mawaƙin a cikin safiyar yau ne da yake yin wannan waƙa ba tare da ya sa alamar sound ba yake cewa Allah ya isa ga masu cewa mahaifiyata ta mutu, domin a cikin waƙar ya bayyana cewa wallahi tunda 'yan ta'adda suka ɗauke mahaifiyata, ko da a ce su ɗaya ba su zo ba su yi magana ba akan wai buƙatar kuɗin fansa ko wani abun ba. A cikin waƙar dai ya bayyana cewa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bayyana mahaifiyarsa, mu kuma za mu ce amin summa amin. Haka zalika, ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar shine mutum ɗaya tak tilo da ya fito ya magana kan batun sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara a cikin manyan 'yan siyasar ƙasar Najeriya. To Allah ya ƙara zumunci tsakanin shi da Dauda Kahutu Rarara ɗin, amin summa amin. Wannan shine kanin labaran da muke ɗauke da shi, masu kallo da masu sauraro, ga kuma hotunan da muke tafe da shi na Dauda Kahutu Rarara ɗin tare da mahaifiyar tasa.